Fatima ke ce ɗai, Fatima ke ce, Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona. Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona.
It's Beat Karama Records.
Fatima ke ce ɗai, Fatima ke ce, Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona. Fatima ke ce ɗai, Fatima ke ce, Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona. Me yalwatar da nimomi Allah ya rabba ni, ka yalwata kirjina ne dai yaban ummala sunaini, ka karfafe ni lahu ka zare min dukkanin rauni, kaban ƙauna mai zafi san batuli ya zama ajalina. A kullum bana zuwa na wuce in ban roki salati ba, domin shine tsani na ni gurin abban mamu ba. Ina roƙonka kamar sa kasa alinsa ya rabba, sabban nan a sako su jaruman mamudu mamina. Salama alaya ummata na jin da kai wai mamali. Salama alaiki azima mai isa da mukami tun asali. Salama alaiki ta gasken gaske sharifa kike yar asali. Salama alaiki a ƙofar ɗaki nan zan dawwa mayanana. Batuliki amsa dan fuskar maiki annabi almadani. Batuliki amsa dan jarin mutar haidar ki fito na gani. Batuliki amsa dan murmushin Hassan da Husaini ki duba ni. Batuliki amsa dan sai da Khadija ta shara waye na. Fatima ke ce ɗai, Fatima ke ce, Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona. A yara rama shalele kike Fatima yar gata, ki karɓa daga Allah ke karɓa daga Ahmadu ummata, domin ku ne mu ke ba ku kuma ke ba halitta. Kowa ga gashi yana da kwai daga ku ya samu yana na. Sannan kuma ba wanda ya isa ya je ga annabi sai farke, sannan ba wanda ya isa tsira in dai baya tare da ke. A so ki a bi ki a girmama ki shine tsiran kowaye, duk wanda ya ki ta ba zai shiga janna ko gadan babai nai ce. Sayyadatin nisa'il alamina take mamar kowa, dukka wacce take darban shan ruwan kausar amata, babar wani annabi ce ko yarsa ko matarsa kuwa, sayyida ce za ta bata uwar ya girma ta girma. Sanda madiyai Isra'i akwai babban batu da ya je aljanna da ya fara irga gidajen Fatimatu, sai da irga ɗaya bayan ɗaya ya kai ya har 70. Kai wa ka ji an wakan ne sai shalelan manzona. Fatima ke ce ɗai, Fatima ke ce, Fatima ke ce ɗai, ni zan yi wa yabona. Magana ke ta wacce ta zarce girma tun kafin girma, a gabanin ai girman ita ce nan dai maman girma, domin ta girma litta shugaba ke ce mata ya mama. Umma biya ya ce mata ka sani to babu sa'ar nana. Idan Mamudu zai tafiya zai zo wa sai da sabuwa, ita ce ya kasan kallo kan yi tafi Fatima yar baiwa. Idan ya dawo gunta yake zuwa Zara'u da gaggawa, ƙarshen kallo farkon kallo nutsuwar safake ce momina. Ko ka manta ne sanyin idanuwarsa ba sunanta, kaga ko ba zai taɓa jin daɗi sai dai ya ganta. Faɗin ma wani sirri ne da aka yi ta jikin abanta, ba a samun annabi sai ka bi ta gunta uwa nana. Da taimaka shi ne nan yayi maka malam ba bambanci, ganin shi fa nata ne sawarinsa sawarta ne mai adalci. Kuma annabi Fatima ce uwa kuma ya mai inganci, diyar manzan Allah farin cikin sabatul muradina. Fatima ke ce dai, Fatima ke ce, Fatima ke ce dai, ni zan yi wa yabona. Da Fatima duɗe ne ba ni na faɗa ba fa in ji shi, domin kwai Imamu Ali ya ba mu zance mai armashi. In ya bar annabi yana fishi zai tar da umma tana fishi, in ya bar shi yana murna zai tar da umma tana yin murna. Kaji ya mai kama da uba har tafiyar ma ɗaya ne, tana cin rawa ne tamkar shi in ka ganta ka ce shi ne, tsaya da zama ba bambanta ba furucin ma ɗaya ne. Muhammad Mahmuda Ahmad Ahmad ga kai ɗaya ne.
Mukamati in ta baka Allah ya baka, mun tali mukamati in ta soka Allah ya soka, mun tali mukamati in ta ƙika Allah ya ƙika. Yana yarda da yardar ta ƙi ta kinta bar suna. Latar baku ta sauka gaban ki, dole a yi ladabi, daga sauti a gaban ki yake zubar da aiki. Bintu Nabi, Allah na ji da ke buƙatar ai miki gaggawa, duk wanda ya ja da ke zai danna ƙarshe cikin rana. Fatima ke ce dai, Fatima ke ce, Fatima ke ce dai, ni zan yi wa yabona. Ya sha lelan manzona, dan Allah kula da ni, gaban ki a bar so na, ki kira ni zan amsa miki, kalle ni. Ya Fatima, ina kewar ki umma ki sa da ni cikin maziyartar ki, karna mace ban zo ba ki sa da ni cikin lamarin ki batula duka nisan tsawon zamani, ki sa ko na mutuna na dan maiki kar ai babani, ki sa mini tasiri na cire musu shauku matsayin ki ni na faɗa musu Fatima ke ɗaya ce ta girma kowa bogi ne.